A yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya a yau na PMB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya a yau shiri ne wanda yake duba akan manya-manyan batutuwan da suka shafi siyasar ƙasa, ci gaba da ko kuma irin badakalar da ake yi a siyasar Najeriya baki ɗaya. Sunana Salisu Ibrahim Gadas da zan jagoranta shirin a wannan yammaci. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da babban baƙonmu, wato Comrade Auwal Hussein, wanda ɗan siyasa ne kuma mai gwagwarmaya ne, sannan kuma ɗan takarar majalisar wakilai na tarayya ne. Auwal, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na siyasar Najeriya a yau. To ma. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Takarar kujerar ƙasar tarayya da jam'iyyar APC.
Na'am.
Local government Kano State, insha Allah.
To madalla. Alhaji, ko mu ce Comrade Awal, za mu yi magana ne akan wannan babban batu da yau hukumar INEC ta fitar, inda shine kusan mu ce abubuwan da ko kuma batun da ya zagaye Najeriya a wannan yammaci na ranar Juma'a, inda hukumar INEC ta fitar da wato ranar Asabar 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2027 a matsayin ranar zaɓe ta ƙasa baki ɗaya, tare da kuma ƙididdigan kasafin kuɗaɗen da za ta kashe a wannan zaɓe na shekara ta 2027 wajen kimanin naira biliyan 873 da wasu ɗoriya. Wannan dai shine batun da za mu duba, duk da al'amari ne wanda ya ja hankalin 'yan Najeriya ganin irin abubuwan da ake fama da shi a cikin siyasar Najeriya a yau. Sai ga shi ba a gama daidaitawa ko kuma sanin ma ina ma aka dosa akan shirye-shirye, to amma ita hukumar INEC ta fitar da wannan rana a matsayin ranar da take ganin ta shirya domin tunkarar wannan zaɓe na shekara ta 2027. To Alhaji Comrade Awal, idan za mu fara da kana ganin a irin wannan lokaci da ita hukumar INEC ta fitar, duk da akwai wasu tsare-tsaren da ita ma ta sanar da, musamman irin ranakun zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu da wasu abubuwa, da kuma tantancewa da kuma ranakun da za ta tsayar na wato jam'iyyu su ma su tantance 'yan takara da kuma ranar da za a miƙa musu sakamakon ɗan takarar da aka tsaida. To kana ganin a irin wannan lokacin da ƙungiyoyin adawa na siyasa suke ta cece kuce kuma suke ganin kamar shirye-shiryen da ita hukumar INEC take kamar bata kammala yin abin da ya kamata ba, amma ita kuma hukumar INEC ta fitar da cewa ta kammala kuma a shirye take ta gudanar da zaɓe a daidai wannan lokacin. Kana ganin lokaci ne da ya kamata ta fitar da wannan a saƙon da ta fidda?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Gaskiya, kamar yadda ka faɗa, gaskiya ya kamata a ce hukumar INEC ta ɗan jirkinta, duba da har yanzu akwai ragowar lokaci. Idan kai la'akari da ga lokacin da ta saka zaɓe 2027 muna raye na zaɓen shugaban ƙasa da gwamnati da za a yi a watan Maris, kaga idan kai la'akari zaɓen gwamna shekara ɗaya kenan cif. Wanda mu abin da ba mu saba gani ba kenan. Kusan INEC tana fitowa ta yi magana tsare-tsarenta ne kamar irin lokacin watan 5 haka. Amma sai aka samu canji a wannan shugabanci na wannan bawan Allah wanda aka kawo shi. Gashi nan dai mu ma dai muna ta kuka a kansa, gaskiyar magana, saboda har yanzu mu ba mu yarda da sahihancinsa akan wannan kujerar ba. Saboda bari ɗan ɗauko layi sai in dawo. Saboda wannan bawan Allah da aka kawo yana ɗaya daga cikin legal team lokacin da aka shiga kotu a zamanin shugaba Tinubu 2023, lokacin da ya ci zaɓe a mai girma Atiku Abubakar, wanda yake kalubalanta sai yana ganin cewar zaɓen ma ba ci ba, kaman karɓa aka yi aka bashi. To wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tsaya tsayin daka sai da aka ba wannan bawan Allah da ke kan kujera shugabancin nan. To kaga gaskiyar magana ya kamata tun farko bai kamata a ce wannan Amontan ɗin nan shine shugaban INEC ba. Duba da cewa idan muka aka yi dama wannan shine shugaban ƙasa tuntuni a layi ɗaya suke. Kamata ya ɗauko wani mutum wanda yake neutral daga gefe, wanda baya ɓangaren APC, baya ɓangaren PDP, baya ɓangaren ADC. Shi ne ake tsammanin zai iya mutane adalci. Abu na biyu, matakin da ita INEC ta ɗauka cewar shekara guda ta ba da notice shekara guda tsakanin primary election da secondary election. Ina ganin kamar yayi ya kamata a ce ta ɗan ɗagawa ragowar jam'iyyoyi kafa, kamar nan da watan 5, kamar watan Mai kenan, ta fito ta tsaya ta ga tsare-tsarenta cewa to daga watan Mai, watan 8 zuwa watan 11 kowa ya gama yin primary election, ya aiko mana sunakin 'yan takarkarinsa. Mu kuma a cikin watan 11 za mu ba da damar a fara campaign, ko da irin 20 ga watan 11 ne zuwa January 2027. Kaga duk da an ɗan samu ɗan akwai ɗan kwanaki, ko in ce wata kusan 2 da kwanaki a tsakani, kowa an ba shi dama ya je campaign. To amma sai ga shi lokaci guda, duba da su suke da gwamnati, sun zo sun yi saurin yanke hukunci, sun ce ko ka shirya ko baka shirya ba, in dai lokaci kaza ya wuce baka ba da ɗan takara ba, Alai Salisu, ba ka ciki, kamar sun yi disqualifying ɗin wannan ɗan takara matuƙar ya saba daidai wannan lokacin da suka bayar. To ina ganin gaskiya, Alai Salisu, ya kamata a hukuma INEC ta ƙara dubawa idan akwai gyaran da za ta iya wurin dokar ta ɗan yi mata kwaskwarima, saboda raguwar jam'iyyu su ma su shirya kamar yadda jam'iyyar APC da shirya, Alai Salisu.
To, Comrade Awal, idan mun duba maganan kasafin kuɗin da ita karan kanta hukumar ta fito, wasu suna ganin cewa kamar ba a tunanin cewa wannan kuɗin sun ma wuce kimanin abin da ake tunanin za a iya kashewa in daga rana irin ta yau aka ce za a fara gudanar da zaɓe har izuwa shekara ta 2027 ɗin da ake tunani, ba lallai a kashe wa'annan kuɗaɗen ba, duba da irin ayyukan da ake tunanin cewa za ta gudanar, ayyuka ne wanda suke da sauƙi, kuma ake ma tunanin za a samu sauƙi ba kamar yadda ake tunani a da ba. Kana ganin wannan jimillan kuɗin da ita karan kanta hukumar ta fitar, kana ganin ba akwai ayar tambaya ba a kai?
To, Alai Salisu, ai wannan kasafin kuɗi da aka cire na zaɓe daga fara pre-election har zuwa election, ai ina ganin ba ma ayar tambaya ba ce, ayar tambayoyi ne akai. Alai Salisu, ya za a ce 2026 da muke cikin nan, kafin shiga 2027 za a kashe naira biliyan 870 da wani abu da wai 'yan kai a kai? Malam Salisu, kar ku manta fa, mu har yanzu siyasar nan jaririya ce a gurin. Kuma wannan ƙasa da muke ciki, wannan ƙasa tamu Najeriya mai albarka, ƙasa ce mai tasowa. Ba irin ƙasashen da suka ci gaba ne akan harkar siyasa ba. So ya kamata ci gaban siyasa ya kamata ya dinga ci gaba da ƙasar. Ka duba a Najeriya har yanzu ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da hanya, ba mu da asibiti, ba mu magunguna asibiti. Abubuwa kai hatta security ma ya gagare mu a ƙasar nan, Malam Salisu. Amma an cire naira zunzurutun kuɗi, naira miliyan 100, naira biliyan 800 da wani abu.
Akan zaɓe, kuma za a kashe wannan kuɗin ne iyakacin 2026 zuwa 2027.
Iyakacin 2027 ne kawai zaɓen general election, wato zaɓen ƙasa baki ɗaya.
Eh, iyakacinsa kenan ba. Sannan idan muka shiga 2027 da ma za a ƙara fito da wasu kuɗi ba, Malam Salisu, kar ka manta, wanda za a ƙara amfani da shi still a 2027 ɗin. Wannan kuɗin iyakacinsa fa 21st January 2027 kuɗin nan, budget ɗin kuɗin nan zai ƙare fa. Idan kuma 2027 muka shiga 1st January, za a sake yin wani budget ɗin kuɗi fa na election, kar ka manta, Malam Salisu. To kaga ya kamata, gaskiyar magana, wannan kasafin kuɗi da aka ware aka tura wa INEC. Kaga mu 'yan ƙasa mun ƙoƙarin cewar a zo a yi mana electronic vote ɗin nan. To na fuskanci su Akpabio sun sa wa takardar hannu, amma a wannan sanatan da ji maganar sa a wannan ɗan Maiduguri nan, ba zan iya kawo sunansa a yanzu ba. Na ji ya yi magana cikin magana da yake a majalisa shine cewar an sa wa dokar hannu, amma idan lokaci ya yi, idan akwai network, za a yi amfani da electric abin nan e-transmission. Idan kuma babu network, to za a dawo a ci gaba da yadda ake. Kaga wannan ya nuna maka cewar yadda muka saba yin zaɓe haka za a yi mana. Wanda kuma mu gaskiyar magana, a matsayin mu 'yan Najeriya, ba mu gamsu da wannan mulkin, ba mu gamsu da tafiyar wannan gwamnatin ba. Shi yasa muka nemi a kawo sauyi da gyare-gyare a cikin wannan ofis na INEC. Kamar yadda zamanin da girma Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ai tun a zamanin sa aka mara wannan mulki. Amma Allah bai ba shi damar ya aiwatar da wannan aiki mai amfani, mai albarka ba, sai a zamanin mai girma Ahmad Bola Tinubu. To gaskiyar magana, ya kamata gwamnati su tsaya da su da 'yan majalisar dattijai, wannan transmission ɗin nan ya kamata a tabbatar mana da shi, tunda shi wannan abin ci gaba ne. Mu inda muka koyo siyasa, siyasa America muke kwaikwayo. Siyasa America ake, kana gida, Malam Salisu,
za ka iya tabbas.
A gidan za ka lalle gashi nan ka zaɓa, sunan ka wani, gashi nan ga wanda ka zaɓa, kana kallo. Kaga wannan idan aka tabbatar da wannan abu, Malam Salisu, ba ƙaramin ci gaba ne. Amma duba da wancan magana da wancan sanata na wani yanki na Maiduguri nan, gaskiya, Malam Salisu, na ɗan tsoro. Eh, na ɗan tsoro gaskiya akan maganar sa. Ni ya a ganin da ya haska mun cewa kamar ba za a yi mana amfani da wannan tsari da aka sa wa hannu ba. Still dai gidan da muka baro haka ake so a yi mana amfani, wanda mu kuma 'yan ƙasa suna ta kukan akan to idan za a yi amfani da yadda aka saba, kamar ba za a yi musu adalci ba, Alai Salisu.
Na'am, to ga ɗaya bakon namu ya shigo, wato Abubakar Sa'id Sadiq, wanda ɗaya daga cikin shi ma mai gwagwarmaya ne kuma mai sharhi da nazari akan al'amuran siyasar Najeriya baki ɗaya. Alhaji Abubakar, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau.
Barkanmu da wannan lokacin, Alhaji Salisu.
To masha Allah. Ka dai ji maudu'in da muke tattaunawa, inda hukumar INEC ta fitar da ranar 20, Asabar 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2027 a kan ranar da za a yi zaɓen ƙasa baki ɗaya, sannan da jimillar kuɗin da za ta kashe a wannan wato zaɓen kimanin naira biliyan 873 da wasu ɗoriya. Wa'annan su suka janyo cece kuce da kuma tunanin cewa ya kamata wannan kuɗi da ake magana ba kuɗi ne wanda ya kamata a kashe, a ce an kashe su a zaɓe na shekara ta 2027 ba. Kana ganin wannan, kamar yadda muka yi magana da farko, ya cancanci a kashe wannan ma kuɗin, ko a'a kuɗin sun cancanci a kashe su, duba da irin tsare-tsare ko kuma sabbin tsare-tsaren da ake tunani, don babu tabbas, ake tunanin cewa ita hukumar INEC za ta iya kawo shi a bana domin a shafe irin kurakuran da ake samu a baya? Kana ganin kuɗaɗen sun cancanci wannan al'amarin?
To, barkanmu da wannan lokaci, Alhaji Salisu, barkan kuma masu sauraro, masu kallon mu da sauraro. Wato, ai farko ma kafin ma mu je ga nan tukunna, yanayin kuɗi ya cancanta a kashe shi ko bai cancanta a kashe shi ba, akwai wata matsala ma ai babba wanda take ƙasa. Farko dai tukunna, irin zarge-zargen da mu especially ma mu mutanen arewa muke da shi akan shi wannan shugaban hukumar zaɓe. Farko tukunna, ba sa gani mutum ne wanda ya cancanci ma a bashi wata amana, ko da a ce zaɓen nan ana yin shi yadda ake yin shi da ne. Ce misali a ce za a bashi amanar, mu muna ganin bai ma cancanta ba.
Wato shi karan kansa shugaban yana da alamar tambaya a kansa kenan.
Yana da alamar Tambaya yawa a kansa farko tukunna. To da haka, to kasancewa wannan alamar tambaya da yake kansa, wanda kuma mu 'yan arewa muna gaskiya har yanzu muna kan bakanmu da cewa ba zai yi mana adalci ba ma farko a wurin zaɓen. To da haka duk abin da zai kawo mu zai shiga tunaninmu ne ƙarƙashin wannan rashin yadda da muke da shi. Wanda shi rashin yadda nan yana da tasiri sosai wurin duka wani shugaba, wanda ma kuma ya haɗa misali zai shugabanci ƙasar ne gaba ɗaya a irin abubuwa masu mahimmanci kamar shi zaɓe ɗin. Misali. To kaga wata tukunna farko tukunna wannan ita ce babbar matsalar mu ma wadda za ta sa ba za ma mu iya duba alƙalaman ba, mu kuma iya duba tsare-tsaren Ba ma tsammani za a yi da adalci yawa yawa da irin da ya dace.
ko dacewar.
Ba ma gani za a yi mana adalci ma a farko tukunna, balle har ma mu yi magana cewa eh, ai wannan ya dace a kashe kuɗi a abin nan. To farko wato tunaninmu kenan, na hasko mana irin yanayin tunaninmu farko tukunna. Sai kuma abu na biyu kuma, misali yanzu zan ɗan ɗauko ma ɗan ƙaramin tarihi misali. Lokacin mai girma Goodluck Ebele Jonathan, lokacin da Amerika ta ƙi sayar mishi da kayan yaƙi, ya nemi yadda zai samu kayan yaƙi ya yaƙi Boko Haram, ya rasa, ya aika South Africa ta barauniyar hanya, ya je a siyo kayan. Mu duk da muka ji labari kawai babban yi mishi wani uzuri ba, in ba yanzu da abin ya bayyana cewa Amerika ne take mana kafar angulu a wancan zamanin na yin yaƙi da Boko Haram ba, muka fahimci cewa abin da ya yi ne da kyakkyawan zuciya. To haka abin yake faruwa duk lokacin da kuke da wani kulli na abin nan da shugaban wata hukuma, to wannan kullin yana sa sai alkhairin shi ma sai ku kasa gani. Misali, wannan shine shimfiɗa kenan. Abu kuma na biyu shine su tsare-tsaren da aka kawo, misali duk tsare-tsaren da aka kawo wanda INEC za ta yi, wanda za a abin nan, muna gani kamar ba abu ba ne wadda farko tukunna muke gani za su mayu, balle har a kashe wannan kuɗin. Misali muna ganin cewa eh, an kawo kuɗaɗe da yawa za a kashe, amma ina wutar lantarkin da za a yi amfani da ita, ina solar da za a yi amfani da ita, ina kuma hanyoyin da za a amfani da su? Kamar mu misali, mu da muke can arewa mai nisa, wanne irin tanadi aka yi na tsaro wanda zai bari abu ma hanyar lafiya wanda zai abin sauransu? Ya kamata akwai abubuwa da yawa da ya kamata a duba.
Na'am. Muna gani network ya dan wannan dan Abubakar Sadiq. Alhaji Comrade Awal, bara mu dawo, muna ganin okay, to ya dawo.
Kuma Kamar abin da wai tura suke kira electronic voting, Wanda kuma shi kuma wai misali wai mutum zai iya yin zaɓe a duk inda yake.
Ya dawo.
Misali to wannan kuna muna tare?
Muna tare da kai, Abubakar Sadiq.
Yawwa, da network ke rawa wallahi.
Na'am.
Wato yau irin to wannan tanadi aka yi a misali abin da ya shafi tsaro, ta ina za a biyo da ƙuri'ar, misali kamar mu da muke can arewa mai nisa. To misali kaga wannan mutumin, abin da muke zargin shi, shi shugaban hukumar zaɓen nan, kaga misali rubuce-rubucen da ya bayyana cewa ya yi ma Amerika na cewa mu 'yan arewa muna yin ƙarya da lamba, muna abin, muna kashe Kiristoci, muna me da sauransu, duk wannan wanda abu ne wanda ba gaskiya ba ne, duk abu ne wanda zargi ne. To muna gani kamar yana so ya amfani da wannan hukumar nan ma kuma wurin rage mana wannan lambobin namu, wanda idan mun zo an yi zaɓen ba za a yi mana adalci ba. Wannan shine ma babbar matsalar ma da muke da ita. Wannan kuɗi kuma sun yi yawa ƙwarai da gaske, sun yi yawa ƙwarai da gaske, wadda irin alƙalaman sun wuce a ce wai zaɓe ne kawai za a yi da su da kusan tiriliyan 1 misali. To amma dai duk ma kar ma mu je can, farko ma tukunna dai ba ma tsammanin wannan mutumin zai yi mana adalci. Ya kamata mu fahimci wannan matsaya tamu. Ba ma tsammanin wannan mutumin zai mana adalci. Dan haka duk wani abin da ya zo da shi ba lalle ba ne mu iya dafa masa, balle har mu ga misali wai akan wai ya kai gaci. Misali inda kamar da gasken ya zo, mu yan arewa mutane wanda muke da matuƙar sauƙin kai.
Muna da sauƙin kai, ba mu da matsala. Mu ko da wannan bambanci na addini da bambanci na bangaranci, duk 'yan kudu ne suka kawo mana. In ba ka mu 'yan arewa mu ba mu san shi ba, kuma ba mu amfani da shi. Shi amma dai wannan matsaya ta mu ya kamata a fahimce ta tukunna farko kafin ma a je tukunna kuɗin ya ma cancanta a bashi ko bai ma cancanta ya zauna akan kujerar ba ne da farko tukunna. Mu shine matsayin mu na mu 'yan arewa. Bai kamata ya zauna akan kujerar ba da farko kafin kuma a bashi maƙudan kuɗi a ce kuma ya je wai ya sarrafa mana zaɓe. To dai wannan ya kamata a fahimce mu sosai sosai a matsayin mu na 'yan arewa, a fahimce mu da wannan matsayar tamu kafin tukunna ma a fara wata magana ko ya cancanci a bashi kuɗin ko bai cancanta ba. Wannan kenan. Na biyu kuma, abin da aka kawo shi wannan ranar 20 ga wata da aka kawo a shekara ta 2027, rana ce wadda ta dace daidai da tsakiyar azumin watan Ramadana na shekarar. To kaga ko wannan abu kuma shi ma wani abu ne abun duba. Misali, yanzu za a yi mana adalci kenan, muna cikin azumi, da wanne za mu ji? Da azumin za mu ji ko kuma da zuwa da jefawa da kasawa da tsarewa da rakawa yadda muke gani wannan zaɓe, dole dole sai mun yi hakan.
Ko da shiga rana.
Sai mun je mun jefa, mun jira, to mun je mun jira, mun raka misali. To kaga kuwa da watan azumin Ramadana, to wannan ma kuma muna gani akan wani abu ne wanda aka yi da gangan domin dai a sake karya mana gwiwa, domin ba a taɓa yin irin wannan abu ba a Najeriya. Tunda aka kirkiri Najeriya yau shekara da shekaru, ba a taɓa yin zaɓen ƙasa a cikin azumin watan Ramadana ba. Me yasa wannan lokacin aka zo a ce zaɓen za a yi shi ne a cikin watan Ramadana?
Kuma duba da irin zarge-zargen da ake masa.
Yawwa, yana cikin zarge-zargen da ake mishi, yana cikin makarkashiyar da mu muke gani 'yan arewa duk kulli ne wadda aka yi mana. Wadda aka zo aka yi mana domin dai a rage wannan lambar tamu, domin a rage mana karsashi. Domin wato mu mutanen arewa duk abin da muke muna sa addini a farko. Domin duniyar gaba ɗaya muna ganin ta ba komai ba ne idan addini ya shigo. To ko kaga akan wannan kuwa za mu iya misali mu ce to shikenan, ba za mu abin nan ba. Misali to shikenan, ba za mu yi zaɓen batun da dai ya dace da lokacin azumin wata.
Duba da wannan azumin da kuma zafin rana da wasu abubuwa. To Alhaji Abubakar Sadiq, bara mu je ga shi wato Comrade Awal Hussein. Comrade Awal Hussein, ka yi magana kaman akan sauye-sauye da ya kamata a ce ko kuma tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara yi ko ya so ya yi, wanda da an same shi. Wani irin sauye-sauye kake ganin ya dace a ce da an samu kafin yiwuwar wannan abin?
To, Malam Salisu, ni gaskiyar magana, in dai ba za a yi wannan e-transmission ɗin nan ba, ni ina ganin da ma ko ba fa muka ƴan tinki. Dai yiwa Alai Salisu, ƴan ƙasa suna cikin wahala, ana cikin talauci. Amma a dinga wannan zunzurutun kuɗi irin wannan, wanda duk talakan an faɗa sai ya ƙara maimaita kuɗin, ya dawo da kuɗin a miliyan, ya mai da su sau dubu, sau dubun ya ce su ɗari kaza. Alai Salisu, me ya zai hana, yadda na san ci gaba ne. Amma tun da ci gaban gaskiyar magana har a yanzu bai tabbata zai yi ba. Me zai hana a rage yawan kuɗin nan, mu a dawo a koma yin zaɓe ɗan cikin, Alai Salisu?
In har ba za a yi wato na kai tsayen ba kenan.
In ba za a yi na kan tsaye ba. Saboda na kai tsaye yana cire shakku. Duk wanda ya zaɓa, daga lokacin da ka zaɓa daga akwatinka zai tafi headquarter. Wanda kuma a duk wani santoci ya kamata a ware wasu allo na cewar duk wanda ya zaɓa, kana zaɓa za a gane wane wane mai suna kaza kaza ya zaɓi jam'iyya kaza. Wane mai suna kaza kaza ya zaɓi jam'iyya kaza. A duk wani santa da ake zaɓe, misali, ko da allon guda ɗaya ne a wannan gurin. To amma idan hakan ba zai yi, Malam Salisu, sai mu koma irin ta da. Dama ita ke ita muka taso, sai mu koma da ita ke saboda
Bin layi kenan.
Ya yi yawa.
Wannan Hausa ke kira ƙato bayan ƙato?
Ƙato bayan ƙato. Dama shi muka taso a siyasance muka ana yi. Wanda kuma wannan matuƙar ƙa'idodin nan suka tsaya suka tabbatar da cewar fati kaza ya samu mutum kaza, fati kaza ya samu mutum kaza. Insha Allah za a samu sauƙin kashe kuɗi. Amma idan ya zama to ai amfani da mashin ɗin, mashin ɗin ya fi kowanne cire shakku. Saboda shi kana dangwalawa, wanda ke gefe ke kallon allon nan yana kallon su na taruwa.
Jam'iyya kaza ta samu kaza, jam'iyya kaza ta samu kaza. Abin da ya rage mana kawai mu jira returning officer na kowane ward, na kowane local government, na kowane state su zo su gaya mana da baki. Abin da kuma za su gaya mana shine abin da muke expecting, abin da muka gani a idon su ma sun gani, mu ma mun gani. Abin da za su gaya mana shine zai zama sanarwa ce za su yi da bakin su a matsayin su ne Allah ya dora wannan alhakin sanarwa, ba mu ba. Malam Salisu, ina ganin haka ya kamata mu koma.
To, Abubakar Sadiq Sa'id, magana na wato ake ta yi kan me yasa shi karan kansa, duba da irin wannan zarge-zargen da ke kan shi wannan shugaba na hukumar INEC ɗin kai tsaye, amma shugaban ƙasa bai duba wannan ba, kai tsaye ya aminta da zaɓen shi wannan a matsayin shugaba na hukuma, wanda ita kuma wannan hukuma ana son mutum ne wanda bai da wani dangantaka da siyasa, bai da wani dangantaka da wani shugaba, bai da wani dangantaka da wani ta'addanci ko kuma wani ƙorafe-ƙorafe da ake. An fi so ma a ɗauki mutum ma wanda yake kamar malami ko profeso akan harkan ilimi ko wasu abubuwa. Amma sai ga shi duk da irin ƙorafe-ƙorafen da ake akan wannan, shugaban ƙasa ya aminta aka jaddada wannan a matsayin shugaban hukumar wato zaɓe ta mai zaman kansa ta INEC. Kana ganin wannan karan kansa bai isa ya ba mu mutane abin tambaya akan shugabancin da ake gudanarwa ba a wannan lokacin?
To ai abin da daman muke magana a kai kenan. Misali, shi dai shugabanci ko da yaushe mutane ake shugabanta. Duk lokacin da mutane kuma aka ce wai democracy, aka ce wai is a government of the people, for the people, by the people, misali. Gwamnati ce ta mutane wadda mutanen ake yi wa kuma domin mutanen ake yi. Misali, to kaga in haka ne, ya kamata duka korafi da aka kawo ma shugaba cewa shi fa wannan mutum da ka zaɓa, misali, muna da abin da Turawa suke cewa concern a kan shi, muna da korafi a kan shi, muna da matsala a kan shi, to ya kamata a duba wannan. Wato abu ne wanda ya kamata a yi tun daga 'yan majalisunmu. To amma abin da muke zargi shine su 'yan majalisun namu ma gaba ɗaya kamar dai 'yan amshin shata ne, haka muke tunani. Muna tunani da abin da shi shugaba Tinubu ya kawo musu, to kawai suna rattaba hannu ne ba tare da an tantance. Amma in ba haka ba, ai da tun farko tun tantance, tun da aka kai sunan shi majalisa, ya kamata ya zamanto A saurari korafinmu, misali, in an saurari korafinmu, kaga da ma ba a ma tantance shi ba, balle har ya zama shugaba, misali.
Sun yi watsi da al'amarin.
To yanzu kuma da aka bashi wannan hukuma ta abin nan, mun yi ta maganganu kuma muna kan maganganu, kuma ba za mu yadda ba, ba wai yafewa muka yi ba.
Ka sa Alhaji Awwal dariya.
Yawa, in na ne zai yi wannan zaɓen, to a'a, kamar yadda Alhaji Awwal yake cewa za a yi ƙato bayan ƙato ko kuma za a yi electronic transmission, wanda electronic transmission ɗin nan tukunna ba abu ne wanda ma ya kamata a yi shi ma lokaci guda, a zo a wai a ce Najeriya za mu yi shi lokaci guda, bai kamata a yi ba.
Ya kamata a fara shi tun yanzu, tun daga zaɓen ƙananan hukumomi.
Yawwa, ƙananan hukumomi a fara shi, misali, a ga menene network ɗin mu tukunna, menene haɗakar a nan daga local government, misali, daga nan, misali, a ga yaya za a iya haɗa local government guda ɗaya da abin da Bature yake cewa database, wato kundin ajiyar alƙaluma, misali database, ya za a yi a killace database na local government guda ɗaya a wuri guda. Ya kamata mu fara shi tukuna mu ga yaya abu ne wanda ma zai iya yiwuwa a Najeriya farko ga kafin mu faɗaɗa shi zuwa ya je state. To mu ga state mai local government kaza duka an iya haɗa alƙalaman a wuri guda, ya yiwu tukuna kafin mu je Najeriya da take da ainihin ɓangarori da yawa. Muna da kudu, muna da arewa. A cikin kudu muna da wannan state state, misali, guda kaza. A arewa muna da wurin 19 da babban birnin tarayya. Ya kamata duka a zo a ma gwada tukunna, abu ne wanda ma zai iya yiwuwa, ba wai abu misali a ce an yi a America. Ko a America suna da matsaloli ba, ko America suna da matsaloli na electronic voting ɗin nan har yanzu nan da ake magana. Akwai matsaloli a wuraren da ake yin kusan ATM a America din. Ba wai duka America gaba ɗaya a wannan state ɗin da 50 da wani abu sun wai duka wai suke electronic voting ba fa. Har yau maganan nan da muke yi.
Kaga to bai kamata kuma mu a zo a kawo mana shi a ce yau za a fara mana shi kai tsaye, kuma gaba mutum ma da ba mu ma da ma yadda ma da shi. Abin da nake sake faɗa, ba mu ma yadda da shi ba, ba mu yadda da mutum ne wanda zai adalci ba farko. Kuma abin da muke gani, abin da muke tsammani shine shi wannan electronic voting din shi ma kuma zai sake ba da dama za a iya samun 'yan yahun nan, ko kuma a ringa ko a samu hackers, wanda Turawa suke cewa hackers, wanda za su iya ainihin yin kutse a cikin ainihin na'urar yin zaɓen.
yanar gizo,
Kutse a kawo maka lambobin da baka san su ba, ba kuma yadda za ka yi, za a ce haka yake. Misali, za a iya yin kutse. To wato Alhaji Salisu, farko tukunna abin da nake sake jaddadawa nake kan shi misali shine wannan rashin yadda da muke da ita. Rashin yadda da muke da ita kuma ya kamata, kamar yadda ka faɗa, ya kamata ya zamanto shugaban ƙasa ya duba ƙorafinmu. Ya kamata ya duba ƙorafinmu sosai, ya duba ya ga cewa mu dai arewan nan, inda ma zai mana adalci, duk da ma dai cewa mun saki damar tamu, an zo an sayar da mu, wasu sun sayar da mu, manya wanda muke cewa manya misali, sun abin nan, sun zo sun ba da mu. Amma idan ba haka ba, ya kamata shi shugaban ƙasa ya fahimci cewa arewan nan, daidai da shi da yake kan wannan kujera, ya kamata ya fahimci cewa arewan nan ce ta tsaya ta jajirce a daidai lokacin da ko Legas ƙasar shi da yake abin nan bai ci zaɓe ba, ya ci zaɓe a Kano misali. Arewan nan mu muka tsaya muka, to ya kamata ko duk abin da muke da korafi a kansa, ya kamata a ce yanzu an tsaya an dubi cewa arewan nan al'umma ce wadda muke da mutane, wadda lokacin da duk wanda muka tsaya a bayansa, ko an ki ko shi yake zama shugaba. To ya kamata yanzu da ya zama to muna da korafi, ya kamata a tsaya a duba wannan korafi namu. Wato ba na so ba, ni na fi so na tsaya akan wannan matsaya tamu na farko. A kawo mutumin da ya cancanta, a kawo mutumin da muka aminta da shi duka ƙasar. A wannan sai mu yi tunanin me za mu yi. A yar ɗinken za mu yi, a'a za mu yi ci na zamanin ne. To tun daga wannan shekara sai a fara gwadawa.
Wato amma dai maganan ka dai shine dai a ƙoƙari dai a kawo sahihin wanda ake tunanin an yadda da shi zai iya yin gaskiya a zaɓen, wato ba ma dai mutumin da ake da shakku a kansa ba.
Yawa, wannan shine abin da nake faɗa. Babu ruwan idan shedan ne zai zo ya mana zaɓe, idan zai zaɓe na adalci, ba ruwanmu da addininsa.
To Allah ya kyauta.
Dan na wato ɗan arewa ne fa ya zaɓi Osinbajo a matsayin shi na fasto, ya zaɓi. Baka taɓa jin wani ɗan arewa ya yi complaint ɗin wai Osinbajo wai fasto ba ne. Kafin Osinbajo an kawo mana fasto Bakari, haka da shi da Buhari muka yi, babu ruwanmu da addinin su. Yanzu yau Remi Tinubu fasto ce, babu ruwanmu da addinin ta. Sai dai idan wannan kiyayyar ta bayyana a lokacin da muke magana. Amma shi wannan abin da ya sa muke magana
Ta riga ta bayyana ne ma.
Yawa, ta bayyana.
To ba damuwa Abubakar, bara mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora, amma duk dai ku kasance a kan layi saboda yanayin na'ura ko kuma yanayin network ɗin da muke fuskantar ƙalubale. Ku kasance a layi, idan mun dawo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu kuma kuna fahimtar abubuwan da muke tattaunawa akan siyasar Najeriya a yau, inda muke magana akan batun wato ranar da ita hukumar INEC ta fitar, Asabar 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2027, akan matsayin ranar da za a yi zaɓe na ƙasa baki ɗaya, kuma da kimanin kuɗin da za ta kashe, jimillar kuɗi wato biliyan 873. To wannan dai shine muke tattaunawa, amma a dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau, inda muke magana akan babban batun da ya shafi ƙasar baki ɗaya a daidai wannan lokaci, inda hukumar INEC, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta, ta fidda ranar 20, wato Asabar 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2027 a matsayin ranar da za ta yi zaɓe na ƙasa baki ɗaya da kuma jimillan kuɗi. Duk da dai wannan maganan kuɗin ne ya tada ma mafi yawancin 'yan Najeriya hankali, inda ake tunanin abubuwan da za a gudanar na wajen zaɓen nan, wa'annan kuɗin sun yi yawa, kuma ba a tunanin cewa za a kashe wannan kuɗin a daidai wannan lokaci. To wannan dai shine maudu'in da muke tattaunawa tare da manyan baƙinmu guda biyu, akwai Abubakar Sadiq Sa'id da kuma Comrade Awwal Hussein, wanda duk suna cikin wato wannan zarar namu na tattaunawa. To amma bara mu dawo da kai Abubakar Sa'id. Abubakar Sa'id, idan mun dawo maganan na'urori da ya kamata mu ɗauke maganan shi karan kansa da kake ta magana akan rashin jituwa, ko da yake ga Comrade Awal ya dawo, duk da mun da shi za mu tashi. Comrade Awal, tunda ka dawo, bara mu fara da kai, tunda maganar na'urori da ake tunanin cewa za a yi amfani da su, inda aka kai ruwa rana da shi karan kansa sati 2 ko kuma satuttuka da suka wuce, shugaban majalisar dattijai, wato Akpabio, ya yi maganan cewa ba su riga sun aminta da cewa za a gudanar da wannan zaɓe na kai tsaye ba, duk da inda ya kawo musu uzuri da cewa ana iya fuskantar matsalar na network wanda za ka iya yin zaɓen kuma bai kai ga inda ake so ba. Idan an ce za a yi shi direct, wato kana yi ya zamanto ya tafi, in aka samu tangarɗa na network, kaga zaɓen ba zai tafi ba, sannan kuma an samu nakasa a wannan ɓangaren. Daga baya kuma aka zo aka ce eh, ba a ce za a cire shi ɗin ba, yana nan dai, amma dai ba za a ga yadda za a tafi da. Kana ganin wato sauye-sauyen na'urorin nan ma da ake tunanin ya zama wajib ne, sauye-sauyen ake buƙata, ko kuma a'a, a samu tabbacin ita karan kanta hukuma, wato gudanar da zaɓen, a samu tabbacin adalcinta? Kana ganin sauya na'urorin ne ko kuma tabbacin ita karan kanta hukumar wajen yin gaskiya akan wannan zaɓen shi ake buƙata? Wanne kake ganin ya fi dacewa a mai da hankali?
Alhaji Salisu, ni abin da nake so a mai da hankali shine a mai da hankali akan tabbaci. Dan kamar yadda na gaya maka ɗazu a baya, a yanayin maganganun da suka yi da za su Akpabio yake so ya sa hannu akan wannan doka, shine aka yi wannan magana cewar akan cewar to idan lokacin zaɓe ya zo ya zama babu network a wasu guraren, za a yi cancel ɗin wannan abun, a yi kamar yadda aka saba. So wannan abun sai na kamar an ba buƙatar ansa, ana haska mana cewar fa ba za su yi mana amfani da wannan abun ba.
Za a zo a dinga cewa ma dama an samu matsalan kaza, an samu matsalan kaza.
Yawwa, tun daga yanzu sun riga sun haska mana cewa idan lokacin yayi ba za su yi mana amfani da wannan mashin ɗin na'urar ba. Jiya suka fara irin wannan magana, suka raba mana biyu. To kuma da maka san Najeriya da yawan idan ka sun raba maka biyu, to wannan abin da ake ganin ba zai yiwu ba, to shi ake gaya maka. Dan ƙarshe idan an zo aka samu wata matsala, ce maka dama na ce maka in ba a yi kaza ba za a yi kaza. To mu gaskiyar magana abin da muke so, muna son a samu tabbaci yadda Akpabio suka yi magana a majalisa ranar nan, ya tabbatar mana cewa lallai za a yi mana zaɓe na adalci, kuma za a yi mana zaɓe da mashin yadda kowa zai tabbata. Kamar yadda Alhaji Sadiq ya faɗa, ya kamata tun daga yanzu a fara gwaji. Ana iya ware wani center a yi pre-election, a gwaggwada a gani shin abin da ake so a cimma din zai yiwu. Daga nan ne za a gano wannan kurakure ne a dinga gyarawa. Bayan Salisu, bari tana maka wani abu. Wani abin da za a yi magana ce fa ta na'ura, abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa. A lokacin da MTN da Econet suka shigo Najeriya, ta kai lokacin da za ka buga waya za a ɗauka, ba za ka ji ba, ba za a ji ka ba, amma za a ɗauka ma kuɗi. Lokacin ma per minute ake yi, ba per second ake yi ba. Yau da gobe a hankali ci gaba ya kawo ake yin per second. Idan aka ɗauki sakan 10, kuɗin sakan za a caje ka, tunda an ce duk sakan ɗaya kaza ne. To kaga bai yiwu a ce ma Salisu lokaci guda baka taɓa yin abu ba, rana ɗaya a matsayin ka ɗan Najeriya ka ce za ka zo ka ƙirƙiri wannan abin ka ci nasara a kansa. Ni ina ganin ma Salisu abin da zai yi wahala. Gaskiyar magana, tunda ma da isasshen lokaci daga nan zuwa fara zaɓe, muna da shekara guda cif da 'yan kwanaki.
Ya kamata a fara yin wani abu makamancin wannan, shine kamar da na ga maka pre-election. Ko da ba duka ƙasar ba ne, a dinga ware state by state, a dinga ware wani santoci, a dinga zuwa ana yin wa'annan abubuwan. Muna ganin abin zai yiwu, su ma suna ganin abin zai yiwu. Idan abin zai yiwu, Malam Salisu, sai mu ɗore a kansa.
To, Abubakar Sadiq Sa'id, ya kake ganin akan wannan batu?
Kamar da yadda Alhaji Awal ya faɗa, duk abu ɗaya muke faɗa, amma sai dai ɗan bambance-bambancen namu shine kawai. Farko tukunna, wato ita yadda. Ita fa yadda fa ita ce shugabanci.
Idan babu ita ko akwai an samu matsala.
Babu ita an samu matsala babba. To ita yadda ɗin nan yanzu ita ce da muka rasa tsakaninmu da shugabanninmu. Shi Akpabio da ya ce a'a za a yi, a'a ba za a yi ba misali. Duka inda misali mutum ne wanda muka yadda da shi, muka aminta da maganarsa, da yana faɗa sai mu yadda, eh to za a yi din. Misali matsalar ce za ta sa a abin nan a sauka daga kan abin da aka ce za a yi. To amma wato abin da yake faruwa a za a kawo misali, ba ma tsammani wai an ware kuɗin nan ne don fa za a sayi ma na'urorin. Matsalar kenan. Ba ma tsammani, to kaddara cewa an ware kuɗin ne don za a sayi na'urorin. To idan an sayi na'urorin, shi misali yanzu wannan hira kawai muke yanzu, wahala shi wannan network yake bamu. Sadar wannan wahala take bamu a nan, sai ga wani lokaci ta ɗauke, a ta dawo, kana ji, a baka ji misali. To nan misali nan ina zaune a cikin ƙwaryar birnin Abuja ne. Ina kuma ga a ce misali je can an fita yanzu an je misali Gwagwalada, to an wuce nan, to nan da Abuja ne, ina da cewa an je Kano misali, an je can wani ƙauye misali, to nan kuma in a nan muna samun matsalar sadarwa, sai lokacin zaɓe ne duk ƙasar kuma sai ta samu sadarwa ingantacciya. Kaga wannan abu ne abin tambaya ne sosai ƙwarai da gaske. Wato ba mu, wato ni ganin nake ba mu kai lokacin da za a ce har za a fara wannan zaɓe, misali za a fara shi wai na ci gaba wadda za a yi har da na'ura mai ƙwaƙwalwa ba. Ni ina gani ba mu ma kai wannan lokacin ba. Amma idan aka ce za a yi din, walillahi alhamdu, shikenan a yi, amma kafin a yi sai a yi gwaje-gwaje. A gwada, a ga abu ne wanda zai yiwu tukunna farko. Amma kuma duk da abin zai yiwu, a'a ba zai yiwu ba, ina sake jaddada bayani na cewa a samo mana mutum ingantacce wanda muka aminta da shi. A samo mana mutum ingantacce da muka aminta da shi, sai kuma yanzu sai fara magana, to shikenan ita ma na'urar waye za su mana, a'a China ne za su mana ko America za su mana misali. Sai a fara, sai a zo sai a abin nan, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a kuma gama lafiya. Amma mu muna gani wannan zaɓen in dai aka ɗore a wannan magana da ake, ba ma tsammani za a yi mana adalci.
Wasu ma, Abubakar Sa'id, wasu na ganin cewa kamar yadda maganan da shi Comrade Awwal ya yi na farko, ganin cewa za a yi amfani da wa'annan maƙudan kuɗin, ko kai ne kai maganan ganin cewa an je an yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa kuma ba tare da an gwada ba kafin ma a yi amfani da wannan maƙudan kuɗin a je a sa a wannan ɓangaren, ba a gwada an tabbatar da cewa zai yi aiki ba kamar yanda ake tunani, sai a je a siyo. Sabida idan zai yi ko ba zai yi ba, idan aka zo aka gwada kamar yanda su karan kansu shugabannin namu suke nuna cewa za a iya samun akasin ya ƙi yiwuwa, don haka ba su da tabbacin a yi amfani da shi. Bayan an kashe wa'annan maƙudan kuɗin, an je an ɗauko wa'annan na'uran, aka zo bai ba, an yi asaran wannan kuɗin kenan ajiye. Kuma wa'annan kuɗin sun isa a yi wani abu muhimmi wanda talaka zai ji daɗi ko kuma zai mora a ƙasar, ba za a yi ba. Wannan ba ku ganin kaman kawai kaman ana tafiya ne, ana kaman tafiya kaman ci gaban mai haƙar rijiya, ana ci gaba amma kuma ana komawa ƙasa?
Wannan abun haka yake. Wannan abun haka yake. Misali mun ga ita wannan gwamnati, abin da muke zargi da kamun riƙon ludayinta misali, mun gani cewa shi talaka ba ta shi ake ba. Abin da muke zargi kenan. Mu muna gani kamar shi talaka ma ba ta shi ake yi ba, ba wai ba a yi mana adalci. Dan misali an yi mana a wurin cire abin nan tallafi na man fetur misali, mun gani kuma har yau babu tallafin kuma babu abin da Muka ga ana yi a ƙasa. Misali, mun gani daidai da 'yan kwangila wadda yana ɗaya daga cikin aka biya su talaka yana samun walwala. Mun ga ko 'yan kwangila ba su da kuɗi a hannunsu, kuma mun ga yadda ƙasar ta koma. Mun ga talauci ya yi yawa a tsakanin al'umma. Misali, mun ga talauci ya yi yawa a ƙarƙashin al'umma, kuma haka muke tsammani ko shi wannan zaɓen hakan muke tsammani za a cire makudan kuɗi a ce za a saya na'ura, kuma na'urar misali ba ma ita za a saya ba. In kuma ma an saye ta, to muna sake zargi cewa amfani da ita kuma zai yi wahala. Amma a yanzu halin da ake ciki, misali, babu wani abin da talaka zai ɗaga wanda yake da inganci a Najeriya. Misali, yanzu muna matsala ta tsaro. Misali, ba mu ga abin da mun ga gwamnatoci a baya, sai aka ji an saya abin nan, an saya su ta Kano, an saya kayan yaƙi, an saya waye.
An ware maƙudan kuɗi wajen magance tsaro.
Yawwa, ba mu ga gwamnatin nan tana yin wannan ba. Misali, muna da shi. Shi wannan zaɓe yana da alaƙa da tsaro 100%. Muna gani wannan gwamnatin ba ta taɓuka komi a daidai lokacin da muke tsammani Najeriya ba ta taɓa samun kuɗi irin na shekara ta 2025 ba. Misali, mun ga kuma ƙasar babu wani abin da aka taɓuka ma talaka. To haka muke sake tsammani cewa to shi fa wannan zaɓen ma ba shi ba ma lalle ba ne a siyo wannan na'urorin da ake cewa za a siyo din. Misali.
Kamar dai kawai ana dai so a yi amfani da wannan kuɗin ne domin a karkata alaƙa akalar kuɗin zuwa wani abu daban. To duba ga lokaci, bara mu je a gurguje. Comrade Awal, me zaka iya cewa a ƙarshe dangane da wannan al'amarin gaba ɗaya na ita INEC a wannan abun a cikin minti 1?
To, Malam Salisu, kamar yadda Malam Abubakar Sadiku yake magana, gaskiyar magana ni ma ina bayan sa, zan ƙara da magana da ya faɗa. Mu wannan mutumin shugaban INEC ɗin nan ma shi ne ma ba mu yarda da sahihancin sama a zama a wannan kujerar ba. Duba da gaskiyar magana, kamar yadda Sadiq ya faɗa, yana ɗaya daga cikin mutumin da ya so ya haddasa mana yaƙi da gaba tsakanin Najeriya da Amurka. Wanda ni da kai duk mun taso mun tabbatar da cewar mu da a Najeriya da Amurka ƙasa ce kamar ɗaya. Abin da nake nufi ƙasa ce kamar ɗaya shine kusan yawancin shugabannin ƙasar Najeriya suna mu'amala da Amerika. Kuma duk da mun san Amurkan wace ce ita, kuma duk da ita ma Najeriya ta san wace ce Amurka, amma ana bin ta ne ana lallaɓa ta don a zauna lafiya. To amma sai amfani da right of yake ƙoƙarin cewar ya kawo abin da zai haɗa rigima tsakanin Amurka da Najeriya. Wanda kuma Alhaji Salisu kai shaida ne, mun sha yin shaida a Najeriya. Ƙungiyoyi na 'yan ta'adda a Najeriya su kansu mun kasa magance wa'annan matsalolin. Ballantana kuma ya zamanto cewar za mu yi yaƙi da wata ƙasa, wata ƙasar ma kamar Amerika. Kaga wannan in aka kalla da idon basira ba fa ƙaramin abu bane. Gaskiyar magana, kamar yadda malamai suka faɗa, suka ta kiraye-kiraye, suka ta rubuce takardar ake kai.
To, ina gani za mu
Canke zauna kan wannan kujera.
Ok, to.
Saboda bai ma kamata ya yi akan wannan kujera. Saboda ba mutum ne da ya cancanta ya zauna kujerar ba. Wannan kujera ana da buƙatar neutral mutum ne wanda ba ruwansa da kowane ɓangare. Irinsa muke da buƙata gaskiya.
To, muna godiya.
Abin da muke da shugaban ƙasa ya mana shine gaskiyar magana ya ce wannan mutumin ya kawo mana mutumin da ya dace akan wannan kujera, gaskiya ma da Salisu.
To, muna godiya, Comrade Awwal Hussein da kuma Honorable Sadiq Abubakar Sa'id da kuka samu lokaci muka tattauna da ku a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Masu kallo, da fatan kun ilmantu kuma kun fahimtu da wa'annan tattaunawa da muka yi akan wannan maudu'i na musamman da muka ɗauko. A madadin baƙin namu guda biyu, wato Comrade Awwal Hussein da kuma Abubakar Sadiq Sa'id da suka zo muka tattauna da su, ni Salisu Ibrahim Gadas nake muna fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na P&B TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita.
Na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau